Na kwana.
Lafiya. Muna lafiya.
Na kwana, Abba.
Ke shiga ciki, za mu magana da waje. Ibrana.
Na'am, Abba.
Ina son ka buɗe kunnenka da kyau. Ka saurare ni. Kamar yadda ka zo gida cikin girma da arziki, ka neman auren ‘yata na baka, haka nake son mu sake bi cikin girma da arziki ba tare da mun kai ruwa rana ni da kai ba, ka damu da ‘yata gida.
Abba, ban fahimci me kake nufi ba.
To, bara in buɗe maka ƙarara yadda za ka fahimce ni. Abin da nake so in sanar da kai anan shine Asma'u ‘yata ba za ta ci gaba da zama da kai ba. Ina son ka sawaƙe mata, saboda a yanzu kana cikin lalura wadda ba za ka iya riƙe ta ba. Ba za ka iya riƙe kanka ba, balantana kuma ka riƙe wani. Shi yasa nake so ka sawaƙe mata.
Abba, wannan magana da ka zo min da ita yanzu ta yi matuƙar gigita ne. A iya sani na ni, tun da nake da Asma'u ba ta taɓa min ƙorafi akan wani abu ba tun san da wannan larura ta same ni. Me ya faru haka?
Asma'u ba za ta yi maka ƙorafi ba domin ka riga ka mallake ta. Amma mu iyayenta dole mu yi ƙorafi don baka mallake mu ba. Ina son shaida ma tun cikin girma da arziki ka sake ta kafin in bullo ma ta hanyar da ba girma ba arziki za ka sake mun yata.
Abba, ni maraya ne. Don girman Allah ka taimake ni, kada ka raba ni da Asma'u. Abba, ba ni da kowa, ba ni da 'yan uwa a nan kusa. Babu wanda zai iya kula da ni. Don Allah ka taimake ni, Abba.
Ibrahim, wannan ai ba abin damuwa ba ne. Idan ka sauwaƙe mata, ni zan baka kuɗi. Ka faɗi ko nawa kake so sai in baka ka auro wata wacce za ta ci gaba da kula da kai. Amma ƴar mu ba za ta ci gaba da zama da maskini ba. Ka ji na gaya maka. Amma fa in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. In ka ƙi, da tsiya-tsiya za ka sake ta kuma ka rasa kokobo. Na tafi.
Abba. Abba. Abba.
Ni ba abbanka ba ne, ka nemi wani.
Har ya tafi ne?
Ya tafi.
Me ya ce maka?
Ke haƙuri, Asma'u. Ba magana ba ce mai daɗin sauraro.
Na sani, Imran. Na san ba magana mai daɗi ne ta kawo Abu wannan karon ba. Don Allah ya kuka yi da shi?
Asma'u, ki shirya. Mu tafi gidanku yanzu.
Gidanmu kuma? Me za mu yi a gidanmu, Imran?
Ba maganan nan ba ce, magana ce ta can. Mun je za ki je.
Na tabbata akwai abin da yake faruwa shine dalilin zuwan Abba. Don Allah me ke faruwa?
Ba shi da wani amfani sanar da ke abin da yake faruwa yanzu. Ki dai kawai ki saka a zuciyanki cewa idan muka je can dukkanin abin da zai kasance Allah ya sa shi ne alkhairi. Ina jiran ki. Ki Shirya, ina jiran ki.
Zuciyata tana raya min akwai mummunan abin da yake shirin faruwa da mu. Allah ya sa ba abin da nake tunani ba ne.
Sannan ki da 'yan mata. Sannu ko?
Kai ma sannu.
Lala, zan iya zama a nan?
Ba matsala.
Ni kam kamar na san ki.
Ba mamaki, a ina kenan?
A jami'ar da na karatu.
Ba ni ba ce, don har yanzu ko primary school ban gama ba.
Na lura da ke akwai zaulaya.
Gaskiya na faɗa maka, ba zolayan ka nake yi.
To shikenan. Tunda na kasa tuno inda kike, za ki iya faɗa mun ko ke wace ce? Wataƙila zan iya tuno inda na san ki.
Ni ƴar nan kasance.
Na san ke 'yar ƙasar nan ce. Ina nufin adireshin.
Address ɗina kuma? Me za ka yi da shi?
Kin san yanzu lokacin damuna ce. Ba mamaki in biyo ta wajen unguwar ku ruwa ya tare ni haka ko ya sauko. Kin ga idan na san gidan, zan iya shiga cikin gidan ku in fake.
Ayya, kaga gidanmu kuma ba inda ake fakewa. Kawo ku address ɗina ba zai maka amfani ba.
To shikenan. Amma dai zaki iya bani lambar ki ko? Kin ga wata rana idan ina so in ɗan yi tsokana ko in yi raha, kawai sai in danno miki kira.
Kai wallahi ka cika wayo, ba ni wayan kan sa maka namba ta.
Yawwa. Ko kefa har na ji ina son ki wallahi.
So kuma? Za ka ga Asma'u.
Godiya nake ma.
Alhaji, Imrana ba za su zo gidan nan ba.
Ai yadda na zazzare ne na kuma shaida mishi in bai zo ba, ya san zan iya sa da ƙarfin tsaya sai ya saki.
Kai dai da yake kawai ka sa magana kuɗi ciki. Da dai ba magana kuɗi ka sa ba, ba da tabbas in za a gar su nan gidan.
Ko miliyan nawa yake so ni ya faɗa zan bashi, burina ya saka min yata kawai.
Allah ya sa ya sake ta.
Wa alaikum
Alaikum salam. An hala. Alhamdulillah. A'a, hoto nan da wannan kizan nan.
Lafiya.
Taso nan kizan nan.
Na kwana abu.
Lafiya.
Asma'u, na ɗauko ki na kawo ki gida har gaban iyayenki ne. Ba don komai ba, don kada su ci gaba da fushi da ke a dalilina. Ina so ki sani cewa tun daga lokacin da muka haɗu da ke har zuwa yau, har muka shaƙu, muka so juna, ba ki taɓa min laifi ba. Kin yi min halacci, Asma'u. Kin kula da ni. Kular da ban taɓa ganin mace mai kirki irin ki ba. Ba ni da wani buri a rayuwata illa ni da ke mu kasance tare har ƙarshen rayuwarmu. Saboda a wurina kin wuce mata kawai, kin zama wani ɓangare na jikina wanda idan babu ke ban san yadda rayuwata ta kasance ba.
Da mutuncinta. Babu wani tarin dukiya da ya isa ya saya.
Allah ya baka ido. Dwala in ka ji inda ake sa idan akuya kai mun magana zan biya a sa maka.
Ke, ina zaki? Kai, kai! Wannan jibi wannan ta zama kariya. Ta yi sami jibi iyaye. Kariya ce wannan ne.
Imran. Haba Imran, bai kamata ka min haka ba. Bai kamata ka azabtar da ni ta wannan hanyar.
Ban aikata hakan dan azabtar da ke ba. Idan kuma kin kalle shi a matsayin azabtarwa, to kaina na azabtar. Saboda na fi ki jin raɗaɗin abin da ya faru yanzu ana.
Bai kamata ka aikata kuskure ta wajen magance wani kuskure ba. Idan su Abba sun yi kuskure, kai bai kamata ka yi wannan kuskuren ba.
Abin da na aikata ba kuskure ba ne. Mafita ce a gare mu gabaki ɗaya. Idan har ba mu yi musu biyayya a yanzu ba, to ina tabbatar miki da cewa hanyar da za su ɓullo mana da shi nan gaba, to ya fi wannan raɗaɗi.
Kalamanka sun kasa gamsar da ni komai. Ba zan taɓa yafe maka ba idan baka dawo min da matsayina da nake da shi a gunka a da ba.
Asma'u, abin da nake so da ke, ki taya ni da addu'a kawai akan rayuwar da zan riska a nan gaba. Amma ke kan kin san cewa ba ni da halin aikata abin da yake buƙata yanzu. Don haka na gode.
Imran.
Asma'u. Asma'u. Na ce ki da in baki da ba na tsine maki wallahi. Na ce ki wuce. Zan tsine maki. Kin riga kin zama kariya. Me amfanin ki? Kina biye da mutum bai damu da ke ba.
Bani da kowa, bani da komai. Ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai.
Hello Ahmad. Kana ina? Ka zo ka ɗauke ni a ƙofar gidansa Asma'u. Eh, zan jira ka da Allah, kar ka daɗe.
Bani da komai.
To sai ka zo.
Ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai. Ƙaunar ka Imran ta zamo jini na.
Ai dama abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ƙarya yake baya gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sajida.
Na'am umma.
Lafiya zai darko?
Wala Usman ne ya zo ganin wani abokinsa ne ya dawo daga Amerika. Na ce bari in zo mu gaishe ku.
To in ji dai lafiya.
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah.
Hajiya, wai ya magana Asma'u ne?
Asma'u Allah ya taimake mu, ai wannan aure da ya mutu an huta.
Ya sake ta?
Ya sake ta.
Alhamdulillah. Don wallahi Hajiya ko idan na gansu da wannan mutumin ko ni kaɗai na san abin da yake damuna a cikin zuciyata.
To ai dole makaho.
Yanzu yana Asma'u?
Tana nan cikin ɗaki, in ban da kuka ba abin da take, ba ta cin komi sai ɓannan rai. Kaɗai take yi.
Bacin rai kaɗai ta ɗora masa ce ta sai kuka.
Bari in je in same ta.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Asma'u, wallahi kin bani mamaki. Akan wannan makahon kika ɗora kanki damuwa irin wannan? Hajiya ne kawai za ta mutu. Ki shiga irin wannan damuwar, amma ba akan wannan makahon ba.
Haka za ki ce saboda baki san waye shi a rayuwata ba. Ke kike ganin sa a matsayin makaho, kaskantacce, ni kuma a gona ba haka yake ba.
Ai koma menene irin wannan matsayin da kika bashi a cikin zuciyarki, ya kamata ki sani yanzu matsayinki fa ya wuce nasa. Lokacin da yake gani, me yasa ba a raba ku da shi ba? Amma yanzu ko an bakki da wannan mutumin, wahala za ki ringa shafa kina ɗawainiya da shi.
Idan mace ta yi ɗawainiya da mijinta laifi ne?
Ba laifi ba ne, amma idan abin ya yi yawa, wani lokacin zai iya zama cutarwa.
Waɗannan maganganu sun kasa gamsar da ni in yadda abin da aka aikata ba laifi ba ne a gona.
Haka ne, idan ma laifi ne, an yi ne don a ƙwato miki ‘yancinki da kike so ki salwantar da shi saboda wannan makaho.
Anti Sajida, ina so ki min wani abu guda ɗaya.
Wace alfarma ce ki faɗa zan miki, ‘yar uwata?
Don Allah ki tashi ki fita ki bani guri, ba na son ganin ki a kusa da ni. Na tsane ki.
Kin tsare ni saboda na faɗa miki gaskiya ko? Ba laifinki ba ne. Banza wacce baki san ciwon kanki ba. Idan zaki abin da ya faru.
Ni da kowa, ba ni da komai. Ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai. Ƙaunar ka Imran ta zamo jini na.
Ba ni da kowa, ba ni da komai. Ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai.
Waye?
Ƙaunar ka Imran.
Waye?
Ni ne Imran.
Asma'u, me ya kawo ki gidan nan?
Ruwa ake a waje shi ne shigo in baki.
Asma'u, ba na son wasa. Wannan ba zancen wasa ba ne. Ke kan kin sani idan mahaifinki ya samu labarin cewa kin shigo gidan nan, kin san abin da zai biyo baya ko?
Bai kamata na ringa biyan maganar su Abba ba, Imran.
Asma'u, da Allah ba na son jayayya. Wannan abin da ya faru tsakanina da ke, Allah shi ya hukunta. Da haka ya fi kowa sanin dalilin da ya sa hakan ta kasance tsakanina da ke.
Haka ne.
Don haka idan wani abu kika zo ɗauka, ki shiga ki ɗauka, ki bar gidan nan, kada wani ya ganki.
Na zo ne in girka maka abin da za ka ci. Kawai in koma gida, amma idan zuwa na ɓata maka rai ka yi haƙuri.
Ba haka ba ne. Shikenan. Ki shiga ki girka da sauri. Amma ki sauri saboda kada wani ya zo ya ganki.
Asama'u! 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 Alaikum salam.
Yaya? Ya na ganki haka?
Alhaji, Asama'u ce ban ganta ba.
Tana ina?
Ban sani ba.
Kwantar da hankalinki. Ni na san inda take. Ba ni minti 2.
To. Na shiga uku an masu aure na.
Na gode sosai Asma'u. Amma kin ɗauki dogon lokaci a gidan nan. Ya kamata a ce kin shirya kin tafi yanzu saboda kada su umma su gano inda kike.
Kar ka damu Imran, babu wanda ya sani.
Waye?
Ubanka ne. Uban me kike a nan?
San da zuwa ba.
Kai kuma ka saurare ni. Na shirya maka sai na shirya.
Abba dan Allah ka yi.
Za ka san da ni kake ja. Za ka san da ni kake ja. Ke kuma. Ga ta nan. A can gidan na samu ta. Sha sha sha.
To, yanzu Asama'u, abun kunyar da kike neman ki jawo mu kenan cikin garin nan.
Hajiya bara ki ji. Daga yau ko ƙofar ɗaki ban lamunce ta sake leƙuwa ba. Idan aka batta ta fice ta bar gida, duk abin da na miki ke kika ji.
Na ji labarin abin da ya faru tsakaninka kai da surkinka Alhaji Sunusi. Inda hali ka ƙyale masa yarsa mana, tunda na ga alamun so yake ga ya raba ku da ita.
Ai, ka misa zancen da nake maka yanzu na rabu da yarsa. Tunda na lura cewa yana so ya amfani da wannan daman domin ya ci mu mutunci, kawai sai na sauke mata, yanzu haka tana gidansu.
Hakan da kai yayi daidai, domin wannan mutumin ba shi da kirki. Duk abin da kake buƙata a matsayinmu na makwabtanka za mu iya taimaka ma da addu'ar in Allah ya baka wata matar.
Na gode Kamis.
Ai abin da kake so shi muke so.
Haka rayuwa ta. Amin wa alaikum salam.
Imran.
Wane?
Imran, Nasir ne.
Nasir wani Nasir?
Nasir Turaki.
Nasir Turaki. Nasir da na sani dai?
Nasir Turaki ko suna ɗinka?
Nasir!
Ga na a nan Imran.
Ikon Allah Nasir.
Inna lillahi.
Yaushe ka dawo?
Jiya na dawo.
Allah sarki, an dawo lafiya.
Imran, yaushe ka zama haka?
Kar ka damu Nasir. Wannan labari ne mai tsawo. Ka dawo lafiya dai?
Lafiya galau.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu to labari ne, mu je gidanka mana, mu je in kai ka gida ga mota nan sai mu zauna mai magana ko?
A'a, ai a ƙofar gidan nawa nake, dan wannan lungun kawai shine gidan nawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya na yi matuƙar tausaya maka. Don kuwa duk mutumin da aka ce yau gashi ya rasa wani ɓangare na jikinsa, to ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Don shi kaɗai ya san abin da yake ji.
Wato Nasir, rasa idanuna ba su tayar min da hankali ba, kamar rasa matata. Idan kana neman wani abu wanda ya fi komai muhimmanci a rayuwata da na rasa, to Asma'u ce.
Gaskiyar magana, iyayen Asma'u ba su kyauta ba. Ai ko ba su duba komai ba, ya kamata su ga halin da ka shiga.
Ba laifinsu ba ne Nasir. Larurar da ta same ni, ita ta jawo suka raba ni da matata.
Ba komai. Wai ni ko Imran, ka je wani asibiti bayan faruwar wannan abin da ya same ka?
Asibiti guda biyu na je Nasir. Kuma duka asibitin sun tabbatar min da cewa idanuna ba su taɓa warkewa ba har abada.
Amma Imran, ina ga ya kamata a sake duba wani asibitin. Idan kamar misali Turkey, inda a halin yanzu a can nake karo karatu, suna da manya-manyan asibitoci kuma suna da ƙwararrun likitoci wanda ƙwarewarsu ta fi namu na nan.
A halin da nake ciki yanzu, ba zan iya kai kaina kowace irin asibiti a cikin ƙasar nan ba, ballantana a ce ƙasar waje. Abin ya fi ƙarfina.
Imran, wannan ba damuwa ba ce. In har ka amince, ni zan ɗauki nauyin duk inda za a je. Ni dai buƙata ta a nan ka amince kuma idan ka dawo shine burina.
Nasir, idan kai min haka, zan yi matuƙar godiya. Ban kuma san da me zan iya saka maka a rayuwata ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu damuwa. Allah ya sa a dace.
Assalamu alaikum. Manaja, bismillah mu shiga ciki mana.
Ai ka san ba su mu shiga ciki, ai ka san me yake tafi da mu.
Na sani.
Yawwa.
Manaja, to ai na ga maganar sirri ce ba sai an yi ta a waje jama'a sun ji ba. Allah mu shiga ciki.
Ina maganar sirri a nan? Kuɗi da yake kuɗi ne da banki, ka riga kuma ka san cewa kuɗin ne na hannunka. Saboda haka ka tattaro kuɗin su, duk abin da ka sani da banki ne ka tattaro ka dawo da banki kuɗin su ma.
Gaskiya ne. To manaja, don Allah don Annabi ina neman alfarma a taimaka mu a ƙara min lokaci, wallahi zan dawo da su.
Amma ina ganin sai mu tafi da shi yayi mana bayani a can ko?
Manaja, don Allah sa baki ta.
Alhaji Sunusi.
Eh, ma iya sulhunta ma.
Ba na son a zo a nema tonon silili.
Gaskiya ne.
Da kai da iyalanka kana ji kana gani a zo a tashi ku da gidan nan.
Gaskiya ne.
Na fata ka fahimce ni.
Don Allah don Annabi a taimaka mu a ƙara mun kwana 30. Wallahi ni ma kuɗaɗe na suna hannun mutane sun ƙi biya na ne, amma in Allah da kafin lokacin ma zan biya. A taimaka.
Amma manaja, ina ganin ba a nan ya dace a ce mun tsaya mun yi wannan maganar ba. Kamata a ce mu tafi da shi ofis.
Ta cika. Bai ba da wannan alƙawari ba, za a ba ku dama ku zo ku tattara shi gaba ɗaya ku yi gaba da su.
Ba zan ki ce miki amin ba, amma abin ne da kamar mu ya gurguwa da auren nesa. Idan na biya wannan bankin, to nan da kwana 3 ma akwai wasu ma da suke neman kuɗin su a hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah shi ba mu mahita. Allah ka ba mu mahita.
Baka daidai da fita ba, wasu mutane suka zo neman ka da su baka sako.
Ba su faɗa maka daga inda suke ba?
A ba su dai ce komai ba, sun dai bar saƙon da a baka.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah kai ne abin godiya.
Ya aka yi na Imran? Na ga fuskarka ta canja.
Kaga wani estate za a gina. Shine aka ɗauke ni a matsayin wanda zai zana wannan estate. Ban ga ta zama ba. Yanzu zan je in samu waɗanda suke da hakkin wannan. Ba zan zauna ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, kai ma ba zan barka ba.
Kamar yadda ka gani a rubuce a appointment da muka aiko maka da shi, akwai kwangilar da muka samu ta gine-gine na estate ɗin da za a gina wa ma'aikata. Kai ne ka samu nasara daga cikin architectures ɗin da muka tantance, saboda ayyukanka da muka gani a baya sun ƙayatar da mu.
Allah bai, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Alhaji, sai ka nuna masa da abubuwan suke ko domin ya ƙara fahimta yadda abubuwan suke.
Duba ka gani da kuɗin da adadin yawan aikin da za ka yi, idan ka amince gaban Allah ya kai mu sai a yi printing document ɗin a baka ka sa mana hannu.
Yallaɓai, miliyan 100?
Haka ne. Wannan shine kuɗin aikinka da za a biya. Idan ka shirya sai ka zo a yi boca ka fitar da kuɗinka domin ka fara aikinka.
Yallaɓai, na amince wallahi. Na amince, Allah ya saka.
Amin amin.
Na gode sosai.
Imran, jajircewarka da kuma gaskiyanka da ka nuna kan wannan harka shine kai ka ga wannan nasara. Saboda haka ka ci gaba da riƙe aikinka da gaskiya da amana, sai ka samu ninkin ba ninki daga wannan ofis ɗin.
Na gode sosai. Allah ya saka. Ba dan ku ba na tunanin zan iya samun wannan. Na gode.
Ka saka, da ka ci kuɗin banki ka da ni ka ci, wallahi sai ka fita.
Ko mu je don Allah, sauri muke.
Billahi sai ka fita da shi fita. Ko tsinke ba za ka fita da shi daga gidan nan ba.
Ko mu je don Allah.
A gari shi ke. Ka sa abu yana ɗaure min kai?
Na me ba?
Gwamnati kenan baki asara. Yanzu ka duba yadda aka kashe kuɗi aka yi wannan gadin ɗin. Kuma wai yanzu a'a gadin ɗin ba shi ba ne abin yi. Estate kuma ake so a gina wajen.
Ka san gadin din ya shigo cikin gari ne. To shi yasa ta ga abin da zai amfani mutane ya fi abin da mutane za su huta kawai.
Eh, haka ne. Eh, to haka ne.
Tunda gadin hutawa ake zuwa, amma idan aka yi estate din sama da mutum 1000 za su iya cin abinci.
Haba.
Hello? Ok, kuɗin sun shiga ko? To zan buƙaci takardun zuwa yau ko gobe. So na gode.
Harkoki sun buɗe mutumina. Wato, ka san abin da yake ɗaure min kai? Tun ranar da muka je gidan Sasmau. Gaskiya kana da imani. Ba ƙaramin mai imani ba ne zai ɗau irin wannan manyan kuɗaɗe da ka biya wa ubanta, ka biya mar a matsayin wanda ya ce ma mutunci, wanda ya so ya tozarta ka a rayuwa.
To, kamar yadda na faɗa masa Nasir, na yi ba dan shi ba ne, na yi dan Allah ne kamar yadda ka ji na faɗa yanzu.
Haka ne. Imanin kenan ai.
Kuma ka san wato ko me na zama a rayuwa ba zan taɓa mantawa da Asma'u. Saboda tana ɗaya daga cikin mutanen da suke yi min addu'a a rayuwa in kawo wannan matsayin. Da haka ko na maida ta gidana ko ban maida ta ba, zan kyautata mata fiye da yadda kake tsammani.
Haka ne. Wato gaskiya abin da ka mata ya daidai. Kuma na tabbatar Asma'u za ta fi kowa jin daɗi.
Yanzu kai Nasir fa ina ga a nan za mu rabu da kai.
Ban gane a nan za mu rabu ba.
Ina da wurin zuwa ai.
Ina zaga?
Gidana mana.
Gida ku ai duk sauran kai dai ka bari dare ne raka ka ko?
Haba, sai ka ce sabon ango. Haba, matata ce fa na dawo da ita.
To,
Ka je ka hau motar ka in hautawa Kowa ya kama gabansa.
Amma rakiya ai ba laifi ba ne.
A ban yarda da wannan rakiya. Asma'u, kin ga yadda Allah ya juya al'amarinsa ko? Dama an ce mahaƙurci mawadaci, komai tsanani kuma sauƙi na biye da shi.
Har yanzu ban gaskanta hakikanin abin da nake gani ba. Ji nake kamar mafarki nake yi.
To ki farka daga baccin da kike yi. Gaskiya ne abin da kike gani. Addu'ar da muka daɗe muna yi a rayuwarmu ita ce yau Allah ya fara tabbatar mana da ita.
Dama akwai wani albishir da nake so in maka.
Ta zo mu ji ta.
Wallahi kunyar ka nake ji.
Kunya ta kuma? To shikenan na juya, faɗa min ina sauraron ki.
Gani,
To ai ni yatsu guda uku na kin ɗaga min. Me hakan ke nufi?
ina da juna biyu. Mota uku.
A'a, zo mana. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah ka tabbatar min da abin da ka faɗa min gaskiya.
Hayya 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 hayya.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Ki zan kira ki matso ki ji, dan wata ki yi agaji, ko nai rawa na yi rangaji, ki kaddara sauti na ji. Muryar ki ce ta fito ta yi gunji, ta harzuka ni kamar na budaji, to kin ji yadda ta yo da ni.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo,
Ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Zahiri alamun kakkar baki ba, lokacin bayanai yau zan tattaba, sai ka bani amsa ina kai gaba, ban ga maza a gaban ka ba, sai ka cire da kafar gaba, ke gwadi ne ba su san ka ba.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo,
Zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Duniya rawar 'yan mata na sani, idan ta so ta kan damƙa ma zamani, kuma kankani yakan hau kan babban gini. Gata a kaina na gani, ba sihiri ko magani, Rabbi ya yi mini lamani.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Gaban makarantar albarka. Ranar zilli wala zilli. Ranar da ba wanda ya isa ya zille wa Allah.
Yau la zulla illa zullahu, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah, ita kake so ka faɗa.
Dama kowa ya ce kaina da tsoka to ya taɓa nashi ya ji. Baya ga soyayya irin ta auratayya, shirin ya ƙunshi irin tasirin da kambun baka yake da shi a cikin al'umma.
Amaryar ranar Juma'a.
Angon ranar Juma'a.
Ranar Juma'a.
Kana nufin wannan shine ƙarshen haduwanmu da kai?
An yi niyyar taimakawa matasa.
Wallahi tallahi shi yasa na sha wiwi dan na ci mutuncin kasa.
Sula Jarfa.
Ni ba ɗan garin nan bane, indijin ɗina na dala ne.
Daga kamfanin da suka saba kawo muku daɗaɗɗen fina-finai.
Da kaki da kaso, yarinyar nan sai ta tafi Malaysia karatu.
Allah dai ya kai mu juma'an nan.
SRK Movies.
And if you are coming to India, I will help you. Thank you very much for calling me here.
To wallahi sai na zazzagar da abin da yake bakina. Duk lalacewar akuyar da ba ta haihuwa ta fi kare.
Ranar Juma'a. Domin kuwa an ware 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora.
Ni ban lamuta 'yata ta fita waje ta yi karatu ta lalace ba.
Ke ma dai kin san a gidan nan in dai fita waje ne daga Hajiya sai.
Ranar Juma'a.
Ni ake jira?
Shiryawa Mudan Kwastim, ɗaukar nauyi Malam Ibrahim Sharukan. Ranar Juma'a.
Faran Juma'a za ku yi tafiya ba, to mu muna masallaci ɗakin Allah, ku kuma kuna sama a tarwatsa sai an yi tafiyar ɓacin rai. Tunda an shirya tafiyar munafurci sai 'ya'yan masu kuɗi. Kai maƙiyin Allah ne.
Ranar Juma'a.
Za ka gaya mana abin da ya faru a cikin jirgin nan ko ba za ka gaya mana ba?
Ba da umarni Muhammad Waimo.
Rayuwa ba farin ciki, inda har ke kina tare da ni.
Ban taɓa tsammanin zan samu rayuwata cikin jin daɗi da farin ciki irin haka ba.
Munafukar banza, munafukar wofi.
Ita ce kike ta da jijiyar wayarki, kike bakin ciki da ita. To abin da duk za ta ci a cikin gidan nan nawa yake?
Ban taɓa sanin ba ku da hankali ba sai wannan karan.
Dama na gane nufinki. So kike ki ƙwace mun kwana na ko? Saboda na tafi anguwa. To Nafisa ba mutu a anguwa ba, na dawo gida.
Ai mai kaya shi ya san darajar kayansa, ko kuwa?
In dai in zubar da mutunci na ne, to ba zai yiwu ba. Ko me zai faru sai dai faru inda akan wannan ne.
Subhanallah.
Confidence is knowing your value instead of expecting a man's love to provide you with the value. She was living happily with her husband, sadly struck by untimely death, which leads her life go astray. HNA Production bring forth a story of a desperate woman. Kairat, Kairat.
Kaji banza! Kada Allah dakata. Ana son munafurci.
Da marecin da take ciki za ta ci koko da azabar.
Tarayya ta da kai babu abin da zai ja min iyaka bacin rai da matsala.
A'a, masoyi bai taba zama matsala ga masoyiyarsa ba.
Me isa biki kira na har gida kin ce na zo na ga kayan Ashir ba?
Wannan ai kayan ba wai na Ashir ba ne, kayan ƴaƴa ki ce aka kawo.
Kairat, Kairat, Kairat.
Yawa.
Alkhairi sai Allah. Wata maganar sai mai naira.
Babu wasu kwakwaran shaida da za su tabbatar ma da kotu cewa akwai wata dukiya da Nafisa ta barin mahaifinta.
Kairat. Produced by Nazir Dan Hajiya, co-produced by Musa A.A. Rashid, directed by Ali Kumsak. Kairat, Kairat.
Ko kuka cuce ni.
Kairat, Kairat, Kairat.
Ko yana so, ko baya so, dole ne ya samar miki matsuguni da gurbi a cikin zuciyarsa.
Akwai wanda ya kawai haka kawai zai ɗaura min aure ba tare da ina so ba.
Sai ni, wallahi sai ni na Hauwa.
Maraban masoyan juna shi da ita, sai kuma sauran linzamin riko ga sauran masoya.
Ya la ha ilaha illallah sallallahu alaihi wa wannan zaman sujada da kai na me? Zama kai kana gaya mata me ya faru jiya, me ya faru shekaran jiya? Inna da ai ban san haka ka lalace ba. Kanwa uwarka ce?
Kokarin da wannan sabon kamfani ya yi da himmar tsaro shiri sabo a domin bayan gani ashe da kamfanin da tafin san barka. Nina Productions, ku ji sunan sabon shirin nasu na Hauwa.
Wannan ga ni ga Dole.
Hauwa da Hauwa sun buga sun baka. Gaskiya ne, ga zara ga wata.
Ga zara ga wata ko ta bai sai dai an bola.
Allah ya.
Ai ba dai mutum ba sai dai Allah.
Na Hauwa.
A dandali mun yi taro ina Hauwa uke taso. ‘Yan mata ku ba muke ɗan shantu maza a rawa muka nisa.
A dandali mun yi taro ina Hauwa uke taso. ‘Yan mata ku ba muke ɗan shantu maza a rawa suka nisa.
Na zaɓo wacce nake ƙauna mai kima ta ɗara kowa. Mai kyau na gani bisa idanu tana da kalar nuna. Gurin da kowa da ɗan ta tsaro don ba ta son hargowa. Halin ta kaɗai ya zamo zane ‘yan mata taimako nisa.
Na Hauwa.
Sai ni na Hauwa ba gaba da gaba ba Allah ko ta bai sai an shirya.
Ai duk wannan abin da kake bari in gaya maka ba shi zai fishe ka ba. Saboda me? Saboda ni yanzu na riga na zama mallakin ka. Babu yanda za ka yi koko kana so ka faɗa min baka bin umarnin iyayenka ne. Idan baka bin umarnin ta sai in je in gaya mata ta raba auren.
Ina za ka kake ne? Yanda kake san ɗa haka nake san ɗa.
Kamar ba a rufe ƙofar gidan nan.
Wallahi zan kwaɗa mamari.
Na Hauwa.
Da haƙoransa 30 kika zo kika saman min ɗa, amma kin daƙaiƙaye shi kin mai kinaya da kirsa.
Ka tashi ka fita min a ɗakina, ka tafi ɗakin sabuwar amaryanka wanda kake marhabin da zuwanta gidanka.
Tsarawa Abdullahi Amdaz, ɗaukar nauyin shirin Zaraddin Malami.
Wasu ta ango. Ya na ai.
Labari shiryawa shirin Kabiru Ali. Umarnin shirin Aminu S. Bono.
Hawa! Waye biki wannan?
Na Hauwa.
Wannan kuma wace ce?
A'a. Mai da wukar malam. Wanda da kake gani kayana ne. Private ce ba commercial property ba. Kana buƙatar zuwa farauta. To za a je a nemo makamai da kannukan da za su raka ka farauta.
Kai ka jefa ni a cikin halin da nake ciki. To wallahi tallahi sai na je na nemi Jabir, ko da zai kasance shine abu na ƙarshe da zan yi in mutu.
Na lura cewa kin haukace. Abin da ba zai yi ba ne wannan, kin sani.
Na haukace Jabir, amma akan san ka ne.
Na san Jabir ba zai ci amana ta ba. Salma ba za ta ci amana ta ba.
Bokanya, wannan ƙawata ce sunanta Salma.
Ba sai kin yi magana ba.
Idanuwana ba su gaji da kallon ka ba, zuciyata ba za ta gaji da tunanin ka ba. Da a ce ban same ka ba da sai bakin ciki ya kashe.
Ina so ka tsare min kanka. Sannan kuma ina son duk halin da ka tsinci kanka a ciki ka dinga tawakkali ga Allah.
Sai ina so ki san cewa babu wata wacce ta isa ta ƙwace kan minki daga gare ni.
Mutumin banza, mutumin wofi. Ka ajiye wannan yarinya, ka duba ka ga halin da take ciki, amma ka tafi ka yi biris da ita. Ka zo nan ka zauna ka kafa daduro ko?
Umma.
Salma.
Umma.
Umma kuma?
Kin san ta ne?
Kwandon ubanka. Salma ce fa.